Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama mai jin ƙai da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, kuma ya nuna mana wannan lokaci da muke cikin shi na shugaban ƙasanmu Abdulrahman Tchiani General. Ni ne Alhaji Muhammadu Sani, ɗan Katsinan Maraɗin Jamhuriyar Nijar. Ina babbar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ina fatan Allah ya kare mana shugabanninmu, kuma Allah ya kare mana ƙasarmu, Allah ya kare mana sojawanmu don alfarman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah tunda a kwanakin nan an samu kace-kace ga mutane wadda abin na ci mu tuwo a ƙwarya. Mun yi baƙin ciki ƙwarai, amma Allah da nashi iko tun daga Juma'a zuwa yau, Allah sai ya kawo rahama ta da jin ƙanshi, ya kawo nasara a bisa sojawanmu. Mun ji daɗi ƙwarai. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, kuma Allah ya taimake su, kuma Allah ya kare su da dukkan sharri. Na alfarma Annabi. Dangance da haka nake ƙara dai ba da gudunmuwata a kan wannan mulki. Tun da aka yi wannan juyin mulki 26 ga wannan watan, muke ta addu'a, muke ta ganin ya kamata a tashi tsaye a kula, a kula da yara matasa, makarantu da namu makarantu, da makarantun boko, da makarantun Muhammadiyya duka, a kira malamai a wayar musu da kai, a kwatanta musu kishin ƙasa. Yadda aka ɗauko abin, in aka kwatanta musu kishin ƙasa ya shiga zuciyarsu, to alhamdulillah. Tun da yanzu aka duba, Monsieur le Président, mutanen da ma'aikatan da ke ƙasar nan gaba ɗayansu da 'yan boko maiya, ba mai ƙamnar ƙasar nan. Kowa gani yake in ba horon shi yau, to kwana ɗaya ba za mu yi a cikin duniya ba. In ba horon shi mun mutu. Kowa ganin mu yake duk wannan aibin da kuke yi, ƙoƙarin nan da kuke ji suke kamar kuna yi bisa ruwa, bisa ruwa, ba abu ba ne tabbatacce. Mun ko mun san in Allah yarda ba wanda zai riƙe gaskiya a ce abin shi ba zai tabbata ba. Mun san wannan shine abu tabbatacce in Allah ya yarda, izinin Allah. Yadda kuka ɗauke shi ga zuciyarka, yadda ka ɗauka ga zuciyarka da kalmomin da kake, mun san in Allah ya yarda, insha Allah ba za mu taɓa haɗuwa ba da izinin Allah. To da haka ya kamata a yi saurin canzawa. Makarantu a canza, in ma an canza a ƙara canzawa, a nuna ma mutane a ƙara canzawa, a canza karatun da ake koya masu, a sa kishin ƙasa a ciki, hatta karatun Islamiyya. A kira malamai a masu huɗuba abin da ya kamata su gaya ma yara, su tashi da shi. Haka ya kamata. Saboda wannan ƙasanmu, Allah ya taimake mu, muna musulmi 90% musulmi ko 95% ma dukan musulmi ne. To kuma Allah ya ba mu shugaba mai adalci, mai amana, mai dattaku, mai sanin abin da ya kamata. Muna fatan bisa ƙudurin da yake kullum, bisa niyyar shi, Allah ya taimake shi. Allah kuma ya tsare mana shi, ya kare mana shi, ya kare mana shi da shi da firaministan shi da shi da ƙungiyoyinsu su 15. Allah ya kare su, Allah ya tsare su. Kuma ni dai gudunmuwar da zan ba da, Monsieur le Président, ya kamata duk wani DG da aka sani a cikin ƙasar nan, in za a aza shi DG ko an aza shi a sake a rantsar da shi, in ya ci amanar ƙasa, ya ga wani abu wanda kaza kaza wanda ba shi ba ne, a riƙa rantsar da su, a riƙa rantsar da su, a rubuta dokokin in ka ci amanar ƙasa ko ka ɗauki wani abu ka yi kaza ko ka gaya ma wani ko ka yi haka ko ka yi kaza, a riƙa rantsar da su akan haka. Yadda kai ma ka rantse, kai ma a riƙa rantsar da duk wani DG da za a naɗa. In shugaban mutum shida za ka zama, to a rantsar da kai in ka ci amanar ƙasa ko ka ci amanar wa'annan mutane. In aka yi haka, abin zai ta yi. Yara na nan gare mu da yawa wanda suka yi karatu madarasa, suka karanci bokon, sun iya, wanda masu tsoron Allah, wanda ya kamata duk ku jawo kusa gare ku. Kuma kaga 'yan gwagwarmayar nan ga su nan, Ga su nan masu tsoron Allah, wanda suka masu kishin ƙasa, masu son ƙasa, ga su nan kowa ya san su. Mu abin da yasa ba za mu ce wane da wane ba, mun san Monsieur le Président ba za a gaya ma ƙasan nan ba. Ka san 'yan bokon ƙasan nan, ka san ma'aikatan ƙasar nan, ka san masu kuɗin ƙasar nan, ka san talakawan ƙasar nan, ka san malaman ƙasar nan. Ba abin da baka sani ba a cikin ƙasar nan, sai dai ɗan sanyin hali na rashin ɗaukar doka. Monsieur le Président, ya kamata mutum ko ƙarƙashin ka yake, in ya taɓa a taɓa. In aka ga ana taɓa na ƙarƙashi, to sannan na nesa sai ya ji tsoro. Mu muna fata Allah ya kama mu, kuma Allah ya kare ku dukkan sharri. Allah ya kare mana sojawanmu, Allah kuma ya ba su nasara, ya ba su nasara don alfarma Annabi. Allah ya tsare su. Kamar misalin yanzu 'yan gwagwarmayar nan, kamar yanzu irin su Alhaji Abubakar Faffa, ire-iren su Alhaji Abubakar Faffa, tun da aka yi kudeta ni ƙara sauraron ma in ƙara sauraron irin wa'annan labaran da ake bada, wallahi saboda Abubakar Faffa zai maka dalla dalla kamar yana karanta Alkur'ani. To saboda haka irin su Abubakar Faffa, da na sa ran majalisar nan da za a yi, wallahi na sa ran za a sa da sunan shi ciki. Kuma idan irin su Alhaji Abubakar Fakka, Monsieur le Président, wallahi ire-iren su suna kusa gare ku, yana da muhimmanci. Kuma ire-iren su Abubakar Fakka, wallahi ko minista sai a mai na musulmi ma wanda ƙasar za ta gini, kuma ba za su taɓa yarda da zalunci ba da lalata da abin da ya kamata. Wallahi tallahi ire-iren su ya kamata ku diba a cikin ƙasar nan. Kamar yadda nace, ba abin da za a gaya ma a cikin ƙasar nan. Ya kamata in mutum ya yi a bar ba da bashi da gangan ne. Duk masu lalata cikin ƙasar nan da gangan ne. Da an yi abu cikin ƙasar nan, nan da nan ka ji shi an gaya ma wani, an gaya ma wani mai dalili, an gaya ma wani ne. Sannan duk ƙasar ba wanda ya ji, amma sai a gaya musu mutane. Ai bai yiwu haka nan, an sani da gangan ne suke yi. To ya kamata mutum a taɓa shi mai irin wannan abin, kamar ya kashe mutane ne ko ta tare in ba a same yanzu Burkina Faso, in kai wani wata lalata, ba sa ma kayan soji ba ake a koya ma antarma kwana 10 ko kwana 15 a ce ka ta hilin daga. To ai haka in mutum ya zama lalata ce, a tura shi hilin daga ko a kai shi wajen noman shinkafa. Monsieur le Président, Monsieur le Président, mu ya kai mutum matsayin mu a ban da shekaru da yawa a sankan sanka ake yahe ni, shekara ta 70 duka, amma da an gama ciyani ma ake ce mu ana in aka yi wani abu na lalata ana mamu dariya, amma da an yi abu na ƙwarai shiru yake ji, ba mai ce mu ufan, ba mai aiko mu wani abu. To don haka muna fata ga Allah maɗaukakin sarki, ƙudurin da kake da shi a cikin zuciyarka a kan ƙasar Nijar da talakawan Nijar, to Allah cika maka. Allah taimake mu, Allah kama mu. Wallahi bara ma, bara ga azumi sai na ce yara su biya mun Maka in tai dan in yi addu'a kan ƙasa ta, Allah tsare mu wannan mulki, Allah kare mu shi. Na je na yi addu'a kwana na 40 da wajen 5 na dawo. Bana ma na je sai da na kwana 40 biyu babu na dawo ga azumin bana ma. Muna fatan Allah tsare mu, ya tsare mu ƙasar mu, ya tsare mu garurukan mu, ya taimake mu da damuna mai albarka, mu samu abinci kamar yadda muka samu bara. Allah ba mu ruwa kuma daidai ƙarhin mu. Allah albarkace mu, Allah albarkaci ƙasar mu, Allah sa mu ƙasar mu albarka, Allah kare mu. Dukkan wanda ya nihe mu da sharri ko ina yake, Allah mai da mai abu ne. Dukkan wani mai ƙulla ƙulla, ko a fadar ka yake, ko a fadar prime minister, ko a fadar ku duka yake, ko a cikin ƙasar nan, to me yin wata ƙulla ƙulla, Allah gama shi da ƙulla ƙullan shi, Allah ka tona mashi asiri. Allah ka taimake mu, Allah ka duk mai neman alheri ga ƙasar nan kuma Allah taimake shi. Allah kama mana. Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah kama mana. Amma Monsieur le Président, ai haƙuri, saboda in ma akwai kuskure kamar dai ni ina ƙara ba da bayani, irin su Abubakar, irin su Alhaji Abubakar Faffa ba abin nesan tazuwa ba ne da su. Ko suna Amurka, ya kamata a ce suna kusa gare ku, a kowane lokaci za ku tuntuɓe su, su ba ku shawarwari. Balantana ma irin su jawo su ake a maido su kusa ga gida, tunda in ƙasa na so ba a ba waje. Ina muku fatan alheri, Allah ya albarkace ka, ya albarkaci ƙasarmu, ya kama mana da alhurman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alheri, shukran, alhamdulillah, ma da assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai magana Alhaji Muhammadu Sani a ɗan Katsina Maraɗin mun Jamhuriyar Nijar. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama mai jin ƙai da Allah ya gwada mana wannan lokaci da nake son in yi wannan magana akan ƙasata, akan shugaban ƙasata Abdulrahman Tchiani da kuma ƙasata Nijar. Allah mun gode. Allah muna ƙara godiya gare ka bisa ni'imomi da kai mana, bisa kuma baiwa da kai mana, da ka ba mu wannan shugaban ƙasa mai daraja, mai jin ƙai, mai tausayi. E Allah ka kare mana shi, ka tsare mana shi kuma ka sa mashi albarka. Allah ka kare shi kuma ka kare mana ƙasanmu, ka kare mana garurukanmu, kuma ka albarkaci ƙasai da ruwa masu albarka saboda darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode, Allah muna ƙara gode ma. Abin da ya sa ni ƙara wannan bayani, wato na farko dai a lokacin da Allah ya sa aka yi wannan taro na ƙasa, mutane suna ta kace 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 kace, suna ba mu mamaki, kuma sai Allah ya sa aka ba a yi sa'a ba aka samu wata ƙaddara ita ba ta jin addu'a. Jami'an tsaronmu suna ɗan shan wahalhalu a wannan lokuta, mutane suna ta ɗimuwa iri-iri, cewa ake ma jirage ke da kwai, shugaban ƙasa ya ƙi tadar da su dan ya ƙi tadar da su dan ya a kashe 'yan ta'adda, dan a bari kawai a kashe mutanen ƙasar Nijar. To sai ga Allah ta tashi hikima da jin ƙanshi da rahamar shi. Ran Juma'a an samu nasara, kuma gashi jiyan nan kuma da haka nan bin yi kwana ba, jiya kuma Lahadi da safe kuma Allah ya bada wata nasara, kuma Allah zai ƙara bada wata nasara. To shine jin daɗi na ƙwarai. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah mun gode, Allah muna ƙara gode ma. Saboda ni'imomi da baiwa da yawan mu, ya kare mu, ƙara kare mana ƙasar mu da alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya wallahi wannan mulkin ina mamakin mutane masu aibatar da wannan mulki, wallahi suna bani mamaki, matuƙan mamaki. Wallahi Monsieur le Président, ‘yan bokonmu a ƙara tashi tsaye a kula da makarantunmu na boko, a kula da sa tarbiyya ta kishin ƙasa, ta san ƙasa a cikin makarantunmu, ko hatta makarantun ma Islama, a kira malaman a bayyana musu babu abin da ya kai ƙasarka. Ko annabi da ya taho daga Makka ya waiwaya ya ce ƙasata. To kenan ya kamata a kula da wannan, a sa mutane kishin ƙasa, saboda 'yan bokonmu dai ba su da, sannan waɗanda suka ɗanɗana daɗin siyasa su ma ba su da, dukkansu Monsieur le Président, ko da cikin gidanka suke, wallahi ko sun ce suna ƙamna wannan mulki, wallahi sun haɗi ne ga baki ba ga zuciya ba. Kullum so suke a waye gari yau a ce ga wani abin da ya faru, balantana waɗanda ke ganga. Amma da yake Allah ya ba mu shugaba mai zuciya guda, mai dogaro ga Ubangiji, to ƙasa tana tahiya kuma sosai yadda ya kamata, kuma insha Allah sai abin da ya ci gaba. Mu fatan mu dai Allah ƙara muku haɗin kai tsakaninku da ku da firaministan ku. Allah ƙara muku haɗin kai, kuma Allah albarkaci ƙasarmu, Allah kuma ya tsare mana ƙasarmu. Kuma a tashi tsaye ga jami'an tsaro, a yi ta ɗauka, a yi ta ɗauka, kuma a yi ta kulawa da su. Akwai mutane da yawa wanda ba su son ƙasar Nijar. Manyan bokon nan da manyan ko'ina ma, duk ko'ina akwai su, wanda tare sojawa suke yan ƙananan kurtu-kurtu su ba su bayanin banza da da ƙarya da gaskiya. Tun ba a ce za su ɗan kwanje ba, sai a gaya musu dan an san su zo su yaɗa mu talakawa.
Monsieur le Président, muna so dan Allah da Annabi, ire-iren wa'annan abubuwan ya kamata da an samu preuve, an samu gaskiya, to doka ta yi aikinta. In doka na aiki daga irin wannan, daga ƙalƙashinka da manyan ma'aikatu, doka na aiki ɗaya in aka yi sai kowa ya ja baya, amma in ba aiki abin bai yi. Ya kamata doka ta riƙa aiki kamar ire-iren wannan, a zo a yi sirrin na ƙasa, mutane su ɗauka su bayyana. Monsieur le Président, ya kamata take yanke ko kawa da ka yake doka, in ma halbi ya kamata, ai wanda ya ce a kawo ma ƙasa hari ko wanda ya ce gashi gashi ga abin da za a yi, ya bayyana sirrin ƙasa, ko kashe shi sai a yi. Bai kamata ba a biye ma turawa. In Allah ya sa duk abin da ya kama a mutumin sai a mai yadda in aka yi sai na baya ji tsoro. Amma mutane su zama dan suna da ilimi na banza dohi, suna da ilimin da za su aibatar da ƙasarsu, ba su da ilimin da za su gyara ƙasarsu. Shi yasa kullum nake magana 'yan gwagwarmayan nan, a diba masu gaskiya, a diba wanda suke kullum suna ƙamnar ƙasa. Ya kamata a san abin da aka yi, tahiya ta zama tare da su. Monsieur le Président, wallahi ba mu ƙi ba da kama a ce duk wanda aka ga suna kishin ƙasar nan su ne kusancinka. Kamar ire-iren su Alhaji Abubakar Faffa, Monsieur le Président, wa'annan mutane samun su ba ƙaramar nasara ba ce. Tun da aka yi juyin mulki Faffa muke jin shi, na so mu sauraron shi, nake sauraron shi kullum ba dare ba rana. Mutum Allah ya ba shi ilimi na Alƙur'ani, Allah ya ba shi ilimi na hadisi, Allah ya ba shi ilimi na Turanci, Allah ya ba shi ilimi na Ingilishi, kuma Allah ya ba shi fahimta da basira. Ire-iren wannan mutanen kama su ake tafiya da su yana da muhimmanci. Na so in ji daga cikin kwansanyan nan na ƙasa da za a ce daga ire-iren su an masu. Kai irin su Faffa ko minista sai a mai na musulunci. Wallahi tallahi zai tafi da ƙasa nan kuma zai baka shawarar da ya kamata. Monsieur le Président. Mutumin da zaka ji magana dalla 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 dalla, kamar ana karanta mashi. To ba darajar da ta kai haka nan. Su baiwa ce, irin su ɗiyan baiwa ne, baiwa ce Allah ya masu. Ire-iren su a kama su ya zama tahiya tare da su tana da muhimmanci. Amma Monsieur le Président, kai ba sai an baka labari ba. Monsieur le Président, ka hi kowa sanin ƙasar nan, ka hi kowa sanin jama'a ƙasar nan, ka hi kowa sanin masu kuɗin ƙasar nan, ka hi kowa sanin malaman ƙasar nan, ka hi kowa sanin talakawan ƙasar nan. Abinda da yake gare ka haƙuri babba ana son shi, amma ga shugabanci kai yayi yawa, Monsieur le Président. Kuma in za a buga, a soma buga daga gida, daga nan ƙarƙashinka. Suna nan muna kai 'yan cin amana wanda ba su aje komai ba sai cin amana, sai Nijar ta wace ta lalace. Monsieur le Président, ka hi kowa sani, mun sani duk da ake gaya ma, ka hi kowa sanin wannan. Don wanda ya zauna cikin gwamnati shekara 13, to ba ƙaramar abu ya sani ba. Don haka kullum muna addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya tsare mu ƙasarmu. Tun da ka ɗauki mulkin wannan, wallahi Allah shi ne shaida. Yau shekara 2 take na ce ma yara su biya mana umara in tai. Na tahi na ina addu'a kan ƙasata, Allah ya tsare mana ƙasata. Bara ma ga azumi na ce su sake biya mana in koma. Na koma kuma na ina addu'a kan ƙasata dan Allah ya tsare mana ƙasata. Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kare mu ƙasarmu, ya kare ku, ku shugabannin da kuka ɗauki amanan nan. Duk wanda zai kawo cikas a tsakankaninmu kuma Allah ya tarbatsar da shi, Allah ya ɓata al'amuran shi. Allah ya kare ku, ya ƙara muku haɗin kai tsakaninku, ya tsare ku, ya kare ku. Duk wanda zai bujiro muku da lalata da munafici, to Allah tona mai asiri. Allah kuma ka mai maganin shi. Kuma Allah mun gode, Allah muna ƙara gode ma bisa ni'imomi da baiwa da kai mana.
Haka ya kamata duk inda wa'annan jirage ko ma mi za duk inda wannan in ma ƙaro su za a ƙaro su, duk inda suke 'yan ta'addan nan ka a tsaya. Tun kwanaki na yi wani bokan na ce bai kamata ba Niger ya zama muna da ɗan kasu. A'a, da mai ba da labari da ɗan ta'adda in an kama a bar kamawa, duk abin za a yi ta yi an daɗe ba a yi ba. In aka ga wannan dole kowa ya tsaya inda yake. Allah ya taimake mu, Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka tabbata mana da alheri, Allah ka albarkace mu da ruwa masu albarka, Allah ka taimake mu da abinci mai albarka a cikin ƙasar mu, Allah ka tozartar da mu. Allah mun gode, Allah muna ƙara gode ma bisa ni'imomi da baiwa da kai mana a cikin ƙasar nan tamu ta Nijar. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode, sai an jima.